An kamo GTR Hausa a wannan dare na Laraba, 1 ga watan Afrilun shekarar 2026, dangane da yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma a daren ma dai ga abin da muka kalato muku. Hannun jari ya tashi bayan Trump ya ce yaƙin Iran ya kusa ƙarewa. Kasuwannin hannayen jari na duniya sun tashi sosai bayan kalaman na Trump, wanda ya ce yaƙin zai iya zuwa ƙarshe a cikin makonni 2 zuwa 3 masu zuwa, ko da kuwa an cimma yarjejeniya ko ba a cimma ba. Kasuwannin Frankfurt da London da Paris sun ƙaru da kusan kashi 2%. Tun da farko Seoul ta ce ta samu ƙaruwar kashi 8%, yayin da Tokyo ta ƙaru da kashi 5%. Farashin gwal ma ya ƙaru, yayin da farashin mai kuma ya ragu. Farashin mai nau'in Brent ya yi ƙasa da fiye da kashi 3, wanda ya sa ya kai ƙasa da dala 100 na wani ɗan lokaci. Trump dai ya ce Washington ta cimma burinta na yaƙi duk da ta gaza ƙwace iko da mashigin Hormuz, inda ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya sake musanta cewa suna wata tattaunawa da Washington. A nan kuwa wani rahoto ne da bayyana yadda yaƙin Iran zai iya janyo wa Amurka asarar dala biliyan 2 a kowace rana. Yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi kan Iran ka iya janyo wa Amurka kashi aƙalla dala biliyan 2 a kullum, kamar yadda ƙwararrun da ke bibiyar al'amarin ta fuskar tattalin arziki suka shaidawa BBC. Stephen Sabel, darakta a shirin kashe kuɗaɗe a lokacin yaƙi a Jami'ar Brown University, ya ce tsakanin makamai da kashe-kashe kan sojoji da asarar kadarorin Amurka da sauran abubuwa, yaƙin kawo yanzu ya laƙume wa Amurka biliyoyin daloli. A cewar Stephen, a kullum yaƙin na ƙara girman yawan bashin da ke kan gwamnati. Shalkwatar tsaron Amurka Pentagon farkon wannan watan ta shaida majalisar dokokin ƙasar cewa kwanaki 6 na yaƙin ya janyo wa Amurka asarar dala biliyan 11 da miliyan 300, ji wani rahoton kafafen watsa labaran Amurkan. Su kuwa dakarun juyin juya halin Iran sun ce mashiga Hormuz za ta ci gaba da kasancewa a kulle ga makiya Iran. Yayin wani jawabi a gidan talabijin na ƙasar, dakarun sun ce mashigar Hormuz na ƙarƙashin ikon rundunar ruwa ta dakarun. Kafin nan dai Donald Trump ya wallafa a shafinsa na Social Trust cewa Iran ta nemi a tsagaita wuta. A cewar Trump, za mu duba mu ga lokacin da Hormuz ya zama a buɗe kuma za a iya hucewa, kafin nan za mu ci gaba da yi wa Iran lugudan wuta domin ganin bayan ta ko kuma mayar da ita zamanin jahiliya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana duba yiwuwar ficewar ƙasar daga NATO. Shugaba Trump ya bayyana haka ne a wata hira da yi da jaridar The Telegraph, inda ya bayyana ƙungiyar a matsayin kyanwar lami, yana mai cewa ba ta da ƙarfi kamar yadda ake tsammani. Haka kuma ya yi iƙirarin cewa Birtaniya ba ta da sojin ruwa masu ƙarfi. A cewar Trump, ban taɓa yarda da NATO ba, na daɗe da sanin cewa ƙungiyar ba ta da ƙarfi, kuma shugaban Rasha Vladimir Putin ma ya san haka. Ƙarshe Trump ya soki Birtaniya, yana mai cewa ba ku da rundunar ruwa mai ƙarfi, kun tsufa, kuma kuna da jiragen da ba sa aiki yadda ya kamata, yana nuni da halin da rundunar ruwan ƙasar ke ciki. Su kuwa shugabannin Turai sun dage kai da fata cewa babu ruwansu da yaƙin Iran. Shugabannin ƙasashen Turan na ci gaba da jaddada cewa babu ruwansu da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran, suna mai dagewa cewa ba za su bari a ja su cikin yaƙin ba duk da matsin lambar da ke ƙaruwa da waje da kuma fargabar rikice-rikice. A lokaci guda, kalaman Trump cewa yana tunanin ficewa daga NATO sun zama babban labari a kafafen yaɗa labaran Turai, amma shugabannin siyasa a nahiyar ina nuna taka tsantsan da yin shiru a bainar jama'a. Dalilin haka shine tsoron abin da ka iya faruwa idan Amurka ta fice daga NATO. Wannan mataki na iya zama babbar illa ga tsaron Turai, ganin yadda har yanzu ƙasashen nahiyar ke matuƙar dogaro da Amurka a ɓangarori da dama, musamman tattara bayanan sirri da jagorancin ayyukan soja da kuma kariyar sararin samaniya. Ko da yake ƙasashen Turai, ciki har da Burtaniya, sun sha yin magana kan buƙatar ƙarfafa rawar da za su taka a cikin ƙawancen tsaro domin rage dogaro da Amurka, har yanzu wannan buri bai cika ba. Amurka dai ita ce mafi ƙarfi a NATO kuma tana da gagarumin tasiri a dukkan matakan tsaro na ƙungiyar. Ita kuwa ƙasar Burtaniya ta ce za ta tattauna da ƙasashe kusan 35 kan buɗe mashigin Hormuz. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce za su duba dukkan matakan da za su ɗauka don dawo da zirga-zirgar jiragen ruwa kuma tabbatar da tsaron jiragen da suka maƙale. Birtaniya ta ce za ta karɓi baƙuncin wani taro na ƙasashe kusan 35 a wannan mako domin tattauna hanyoyin sake buɗe mashigin Hormuz mai muhimmanci da zarar an kawo ƙarshen yaƙin da ake yi da Iran.
A cewarsa, wannan ba yaƙinmu ba ne, kuma ba za mu bari a janyo mu cikin shi ba, yin hakan ba zai yi amfani ƙasar mu ba. Ita kuwa ƙasar Iran ta musanta iƙirarin Trump na cewa tana neman a tsagaita wuta. Shugabannin Iran sun ƙaryata iƙirarin Trump ɗin ne na cewar suna neman a tsagaita wuta dangane da rikicin da ke ci gaba a yankin Gabas ta Tsakiya. Har ma ƙarshe sanarwar Iran ɗin ta bayyana iƙirarin na Trump matsayin ƙarya mara tushe kuma ba shi da wata hujja, kamar yadda kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ya faɗi a yau Laraba. Haka zalika, Iran ɗin ta ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila da maƙwabtanta na yankin Gulf. Iran ta ci gaba da harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila da maƙwabtanta na yankin Gulf a matsayin martani ga hare-haren Amurka da Isra'ila. An ji ƙararrakin makamai masu linzami guda huɗu a Isra'ila a safiyar yau, kuma an samu rahotannin cewa lamarin ya ritsa da mutane da dama kuma ya yi ɓarna a birnin Tel Aviv. Mutum ɗaya a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya mutu bayan ɓaraguzan gini sun faɗa kansa. Kuwait ta bayar da rahoton gobara a wani wurin ajiyar mai da filin jirgin sama, ita kuma Bahrain wata cibiyar kasuwanci. Ƙarshe Saudiya ta ce ta kakkaɓo jiragen sama maras matuƙi daga Iran. Mu ƙarƙare labaran namu da yadda Rasha ta yi Allah wadai da harin sama da ya lalata cocin Orthodox a Tehran na Iran. Ofishin jakadancin Rasha da ke Tehran ya bayyana cewa wani harin sama da aka kai a ranar Laraba ya lalata wani ginin cocin Orthodox na Rasha a babban birnin Iran ba tare da samun rahoton asarar rayuka ba. A cikin wata sanarwa da ofishin jakadancin ya wallafa a shafin sada zumunta na X, ya ce an kai hare-haren guda biyu a kusa da cocin St. Nicholas da ke Tehran. Sanarwar ta ce harin ya lalata babban ginin cocin da gidan baƙi na agaji da kuma wasu kayan aiki na fasaha. To, abin da muka kalato muku kenan a wannan dare dangane da yaƙin na Iran da kuma Amurka da Isra'ila waɗanda suka faru daga safiyar yau Larabar zuwa wannan dare. Kuma da fatan za ku biyo mu a safiyar gobe Alhamis domin ganin mu da wasu sabbin labaran dangane da abin da ya shafi wannan yaƙi. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.